Abincin gidan sun toye, dukiyar gidan sun kore, kuma an ce sai duk mace guda sai mun biya mata miliyan 1.5.
Gidajen da sun ka ɗauki mutanen nan, abinci ma wanda za su ci ba su da shi. Saboda haka gari ne in akwai yadda za a yi, gari ne za su yi su haɗa abun nan. To gari ba hankali kwanci. Saboda haka ina za a samu wannan kuɗi wanda za a haɗa? An zura ma kawai Allah ido da yara. Don akwai dattijo mai shekara 80, akwai kuma wani yaro kurma ne, wani ɗan shekara 35 haka misali zuwa kusan shekara 37 ko da 8. Akwai mata, akwai yara ma 'yan ƙananan yara misali, 'yan maza 'yan shekara 12, 13, duk akwai su can da sauran mata ma'aurata.
Mutumin da aka sa an hana shi noma, an hana shi kiwo, an hana shi sassabe, to shi ina za sa kai ne? Sannan yanzu da gulbi ya kawo, ba mu san inda za a yi ba. Yanzu zaman da muka yi ne ba mu san inda za mu ba mu da wata hanya. Gobe ne an mana bai biyuwa. In ka bi gobe ne a har da ko a ɗauke a ce sai ka wajen miliyan 1.
Na kira do hukuma da ta dace in gaya mata, DPO na Ƙauran Namoda da shi ma an ka zo, ya zo har cikin garinmu da sahi da shi an kai zana'izar waɗannan mutane waɗanda an kashe.
To amma duk da haka nan ne ba ƙila ko tallafi na wani abinci ko kuma wani
Ba mu da wani tallafi na abinci ko na wani kuɗi ko na wani gidajenmu da an ka mutane an ka ƙone, ko na mi ko na abinci ko na mi, ba wani abu har ila magana da muka yi.
Tafiyan mita 200, ka san iya tazarar mita 200 baka isa ka yi ta daga cikin garin nan zuwa wajen gari ba. Saboda abu ne wanda ka san iskokai ne suke kula da wajen nan akan wayannan bandit ɗin. Kana fitowa to sai dai Allah ɗaya zai iya kare ka. Abinci wannan yanzu in ka siyo shi, wallahi buhun dawa in aka siyo shi sai dai a rarraba shi guntu guntu, baka isa ka yi buhun dawa ɗaya ba complete ka ce ka siyo shi daga kasuwa ka shiga da shi cikin garin nan za ka sayarwa. Sai dai ka tsaya can wani wuri ka ɓoye a yi mai halle halle kire kire tiyoyi, mutane suna ɗaukowa da kire kire ana shigowa da shi garin. Saboda in ka ce ka ɗauko shi kai tsaye ka taho da shi, wallahi ba za a baka da shi ba.
Wa abba zai baka da shi ba?
Su barayin, yanda fa ka san fagarin nan ya zama hannu su ne ga Abdulmalik.
To dama suna shigowa cikin garin ku ne ko dai?
A'a, a da na gaya maka ba sa shigowa cikin garin. So yanzu wannan garin asalin ya kai kusan shekara 2 wanda ka ji na gaya ma killace shi aka yi. Aka bar hanya biyu kawai wanda shi ne dama ake fita can, tunda babban hanya ba ta biyuwa, wancan hanyar da ake bi shi kaɗai ne a buɗe. To da suka san hakan sun yi tamin ɗin garin, sun yi tamin ɗin garin, sai suka je suka ɗebo gayya iya tasu, suka zo duk wani hanyar da suka san in suka shiga garin wani mutum zai iya bi ya fita, shine suka tare suka sa wuta gaba ɗaya suka zagaye garin da wuta. Wasu na ciki suna koro mutane, wasu kuma suna can suna harbo ammunition yana shigo cikin gari ga wuta. To ta ina za ka kama? In ka ce ka fita ga can wuta baka san ina za ka nufa ba. To haka abin ya ta faruwa, kusan awa 5 suka yi garin nan suna yin wannan aiki.
Gwamna Dauda Lawal da gwamnatin shi suna alhini da jajantawa ƙwarai da gaske bisa ga ainihin waɗannan matsaloli na hare-haren ainihin 'yan ta'adda na daji da ake kaiwa irin waɗannan wurare masu nisa ko kuma wanda suke cikin lunguna. A tattare da haka, gwamnatin nan na sake tsari da ake cema re-strategizing domin wato Yana ɗauka wani sabon salo, kuma gwamnati za ta ci gaba da ɗauka wasu sabbin salailai. Kar ka manta, wannan matsala gwamnatin tarayya da ke riƙe da ainihin dukkanin madafun tsaro na soja da ɗan sanda da DSS da civil defense da sauransu, a suke da kacokan haƙƙi na wannan kariyar al'umma kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. A cikin ana ce ma matsalar tsaro exclusive legislative list, ma'ana a haƙƙi ne kacokan wanda ya dogara ga gwamnatin tarayya, kuma shi yasa ake ce ma shugaban ƙasa commander in chief. Kuma bi iznillahi ta'ala gwamnatin jiha za ta kai masu ɗauki kamar yadda aka saba na kai ɗauki ma waɗanda ainihin suka samu irin wannan abu na iftila'i, wato ana kai masu tallafi na gaggawa na harkar abinci da waɗansu abubuwan da aka saba kaiwa, ana kaiwa ko ina, kuma mutanen Madira ma da sauransu, bi iznillahi ta'ala gwamnatin za ta yi mai yiwuwa domin ganin an kai.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
To a matsayin Madira a jihar Zamfara, Madira gari ne wanda yake daga cikin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, kuma gunduma ce a cikin wata ƙungurki, amma dai gunduma ce ta Madira wadda take da asali tun azal, amma yanzu tana dai ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Abin da nika ma bayani.
A wannan matsala ta tsaro, yaushe ta fara ci muku tuwo a ƙwarya?
To, abun da daɗe ne, tunda an shayin waɗannan ababe tun shekara 10 da ta wuce, ana zuwa tun akwai bisashe, ana zuwa ana kama bisashe tun daji har cikin gari, ana ta shigowa abu wasa-wasa, su shigo ta kai 'yan bindiga da ido da ido, su shigo cikin gari su kora mutane, su kashe wasu mutane, su ɗauki jama'a, kuma su kora dabbobi, kuma su yi garkuwa. Sun yi ba ɗaya ba biyu ba. To wanga da sun kai dai abin kusan kamar ya muni.
To ku al'ummar garin, akwai wani abu da kun ka masu wanda yasa sun ka muku wannan aika-aika, ko kuma dai kawai dai a
Zamani dai ne wanda yake mu mutanen mu tsare suke da garin. Mutanen mu tsaro suka yi. Suna tsare da garin su, ba su yadda da su su shigo ba, su kuma sun haɗu. Yanzu musamman maganar nika ma, mu mutanen mu yanzu ba su hita gona, sun hana. Sannan shigo da sun kai, sun toye gidaje, sun toye rumbuna abinci, sun kore bisashe, sun kashe mutum kamar guda huɗu haka. Kuma sun kwashi mutane sama da 40. Akwai wasu daga cikin su waɗanda Allah ya mamahita, kamar yanzu dai kamar akwai mutum 35 can hannun.
Akwai wani yunƙuri da kun kai na an so su waɗannan mutane 30?
A to, yunkuri kam ana nan bisa gare shi ko yanzu, tunda ka san ba wani yunkuri, su in sun ka kawo mutane magana fansa ce. Sun yi magana cewa ko sai an ba su kuɗi na wansa, in mutum guda naira miliyan 1.5. Kuma mu ba mu da wannan kuɗi halin da ake ciki yanzu, ko abinci mutane ba su da shi, tun da shekarar ma da ta wuce ba su bari mutanen mu na yi noma ba. Ba kiwo, ba noma, ba wani jari na kasuwanci. Saboda haka haka ake dai, ana nan abun ba daɗi, mutane suna wacewa. To ana neman garin ya wace, tun da yanzu ma ka ga ba maganar noma, tun da su waɗannan kuɗin da sun ka nema a ba su na fansan mutanen nan ba wannan kuɗin. To mutane dai ana nan dai jangwam, wasu su ban gari, wasu kuma dai suna nan haka nan dai.
To yanzu haka halin da ake ciki a wannan garin.
Na'am.
A su waɗannan kuɗaɗe da sun ka ɗora muku, ko kun fara haɗa wani abu wanda za ku je ku kai masu?
To ina magana haɗa wani abu tun da babu shi. Ba wannan kuɗin. Wallahi babu wannan kuɗin, ba san wanda kunda ko abincin gidajen da sun ka ɗauki mutanen nan, abinci ma wanda za su ci ba su da shi. Saboda haka gari ne in akwai yadda za a yi, gari ne za su yi su haɗa abun nan. To gari ba ba hankali kwanci. Saboda haka ina za a samu wannan kuɗi wanda za a haɗa? An zura ma kawai Allah ido.
A to yanzu a waɗannan mutane waɗanda an ka sata, Nau'in maza ɗaya ne ko kuma maza da mata ne?
Maza da mata ne da yara. Don akwai dattijo mai shekara 80, akwai kuma wani yaro kurma ne, wani ɗan shekara 35 haka misali zuwa kusan shekara 37 ko da 8. Akwai mata, akwai yara ma 'yan ƙananan yara misali, 'yan maza 'yan shekara 12, 13, duk akwai su can da sauran mata ma'aurata.
A su waɗanda Allah ya masu gyaɗar dogo sun ka samu sun ka ceto, akwai wani abu da sun ka faɗi muku wanda ka faruwa a can dabar ɓarayin?
Abinda sun ka faɗi shine suna neman ya za a yi mutanenmu dai. Misali, sai sun biya kuɗin wansa in suna son mutanen ku, in kuma ba su son ku, mu ba abin da ya sha mana kai, duk in mutuwa ma za ku ku mutu, ba abin da ya sha mana kai da ku. In kuma mutanen ku, in kuma garin ku suna son mutanen ku, su nemi kuɗi su bayar a ba da ku. Abin da suka faɗi ke.
Akwai labarin da muka jiya cewa sun yi maganar sulhu. Me a gaskiyar magana sun ce ko kuma akwai sulhu?
To sulhu ba wai nan ɗaya ba, duk inda ka sani su abin da suka cewa a zo a yi sulhu ko ina. Su kuma mutane wasu ba su yarda ba, wasu su yarda, wasu sun kuma wasu ba su yarda ba. Saboda haka ka ga mu a matsayin mu muna shugabanni, muna bin shugabanni ba su mu tunda nema muna neman umarni muke karɓa daga ainihin shugabanni. In shugabanni sun ce a zo a yi kaza, mu shi muka yi. In kuma ba su ce wa mu abu na sun ka ce mana, mu shi muka biya. Saboda haka mu babu abin da za mu cewa ga wannan.
A to yanzu a wani hali al'ummar ku suke ciki?
So akwai hali na damuwa ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Sannan ga mu muna yamma ga gulbi. Gulbi ya kawo yanzu ina gaya ma magana da na gaya ma mutanen mu yanzu haka suna bakin gulbi. Akwai wani gari makwabcin mu yan Kaba. Yanzu haka in ka zo za ka samu mutanen mu, Allah ɗaya sai iyaka su. Gulbi ya kawo mutane bayan sun haike ruwa, wasu sun dawo da unguwa. Hakan na aka ta jidali ana hitar da mata da maza. Sannan akwai wani abun nan ne da aka yi na mata. Dole mutanenmu su masu aikin cewa sun kai ba su zuwa garinmu, dole sun ka zo na yan Kaba. Haka aka ta jidali a hitar da mata ana ne abu dai ne, rayuwa ce kawai ga sunan dai, mu dai sai a hankali.
A tun baya da wannan abu ya faru, akwai wani tallafi da kun ka samu ko wani ɗauki daga jami'an tsaro ko kuma gwamnati?
Babu wani tallafi ko wani ɗauki har magana da muka yi da kai yanzu.
Kuma duk da yau kusan kwana nawa da a faru abun?
Gaskiya ina jin ranar Attanin yanzu da ta wuce, Attanin, Talata, yau Laraba. Ina ganin to gaskiya 21, 22, 23, yau ina jin kwana 23, amma mu dai babu wani abu da ya faru a gare.
Kuma su jami'an tsaro da gwamnati duk sun san da abin da ya faru?
A kai ko sun sani, tun da ni abun yana faruwa na kira do hukuma da ta dace in gaya mata, DPO na Ƙauran Namoda da shi ma an ka zo, ya zo har cikin garinmu da sahi da shi an kai zana'izar waɗannan mutane waɗanda aka kashe.
To amma duk da haka nan ne ba ƙila ko tallafi na wani abinci ko kuma wani
Ba mu da wani tallafi na abinci ko na wani kuɗi ko na wani gidajenmu da an ka mutane an ka ƙone, ko na mi ko na abinci ko na mi, ba wani abu har ila magana da muka yi ta yanzu.
To wani kira za ka yi ga jami'an tsaro da ita kanta gwamnati ne ta shigo ko ba komi ya taimake ku?
Mu muna kira ga ainihin gwamnati ta taimaka muna kamar yadda ta yin ƙoƙari tana taimaka ma wasu wurare ire-ire waɗannan abubuwa suka faru, tunda gwamnati tana taimakawa da tallahi da ainihin kuma jajantawa da kuma ainihin tura jami'an tsaro, tunda ko yanzu mu suna cikin barazana. Saboda haka muna roƙo daga su jami'an tsaro har gwamnati har ma wayanda adda dama waɗanda Allah ba iko da hannu da shuni su taimaka mana don mutanen mu suna cikin wani hali.
Madalla, ƙarfe 12 da dare sun ka shiga garin Madara. Haka sun ka cikin gidan. Ɗakuna suka bi. Sai da sun ka ɗauki mutum takwas gidana.
Subhanallah. Waɗannan mutane da sun ka ɗauka ya kuke da suwa?
Akwai mata aure guda biyu mata na. Akwai 'yan mata guda biyu. Ɗayana. Ɗayana. Akwai sarakuwa. Matar ɗana. Akwai jikana. To haka suke. Sannan bayan sun kwashe su, sun ka dawo sun ka samu rihinin gidan wuta. Bayan sun samu rihinin wuta, sun ka dawo dukiyar gidan bisashe tumaki sun ka kore wallahi tallahi.
Yanzu kimanin dabbobin da sun ka kore za su kai kamar guda nawa?
Za su kai kwara 10.
To yanzu waɗannan iyalai naka da hannun 'yan bindiga, ya maganar kun yi magana da su a 'yan bindigar akan abin da ya shahi kila a gaya za a kila a bada suwa?
Kwarai mun yi magana.
To ya sun ka ce?
Maganan nan ta yi ƙarfin mu, don abin da sun ka ce in muna son sasanci, to in ba mu son sasanci duk mutum ɗaya za mu biya miliyan 1.5.
To kai
To miliyan 1.5 to ina muka ga su?
Yanzu kai kenan ana buƙatar kusan naira miliyan 15 ga hannunka.
Abincin gidan sun toye, dukiyar gidan sun kore, kuma an ce sai duk mace guda sai mun biya mata miliyan 1.5.
To yanzu wani hali kuke ciki kenan?
To halin da muke ciki ba daɗi, ba daɗi, muna zaman ɗarɗar.
To yanzu wani kira za ku yi ga hukumomi?
Kana jina?
Ina ji.
Muna cikin ɗarɗar. Tunda yanzu nan ba ka zuwa ko ina, yanzu nan ne fitar ta faɗuwarta zuwa gona. An yi ruwan shika, amma ba wanda ya zo shika.
To yanzu idan an ka ci gaba da tafiya haka, wane yanayi al'ummar ku za su ci gaba da shiga ciki?
Ai ko yanzu muna cikin mugun yanayi, ko yanzu ba wai an ci gaba, ai ko yanzu shekara ta biyu wannan babu noma fa. Ba ra wallahi ba mai noma ba. Bana ma da alama, sai dai ma an hana mu.
To anya ko kun yi ƙoƙarin sanar da gwamnati halin da kuke ciki?
Kwarai ko, tun da jami'an tsaro ma sun taho sun gani abin da an kai, da su an kai da an kashe.
Mutum nawa aka kashe muku kenan?
Mutum 5 an kashe.
To yanzu wani kira za ku yi ga gwamnati?
Mutum 5 su an kashe.
Wani kira za ku yi ga gwamnati da sauran jami'an tsaro?
Haka an kai da da tare da jami'an tsaron kuma.
To wani kira za ku yi ga gwamnati da sauran jami'an tsaro na a zo a taimaka muku domin?
Kana ji na?
Ina jin ka.
To ka ji abin da ake ciki.
Wani kira za ku yi ga gwamnati da sauran jami'an tsaro na a shigo a kawo muku tallafi a wannan gari naku na Madara?
To yanzu kiran da muka wa gwamnati, gwamnati yana iya kan shi, ‘yan dambo ya yawa bai jin mai. Amma duk da haka taimakon da ya kai ya ƙara ya ɗibi Madara da idon rahama don tana cikin layi. Mutumin da aka sa an hana shi noma, an hana shi kiwo, an hana shi sassabe, to shi ina za sa kai ne. Sannan yanzu da gulbi ya kawo ba mu san inda za a yi ba. Yanzu zaman da muka yi ne ba mu san inda za mu ba mu da wata hanya. Gobe ne an mana bai biyuwa. In ka bi gobe ne a har da ko a ce sai ka wajen miliyan 1.
Matan shi tana can sai ya shekara 2 bai taka wajen nan ba, saboda fargaban in ya je bai san ma wani hanya zai bi ba, tunda ya jima baya nan bai san wani hanya ne zai bi ba a kai shi garin nan. In dan okada ka tara ka ce kana son a kai ka can, wallahi wani kai tsaye zai ce ma shi wallahi bai zuwa, ko nawa za ka bashi, saboda tsoron bai san me zai faru da shi ba.
Wallahi ko.
So kaga irin wayannan abubuwan abu ne na ban ta'ajibi da tausayi.
Ƙwarai.
Yara cikin firgici, hatta 'yan kasuwancin nan da yara suke yi irin aje sai da mangwaro ko aje wani ɗan kasuwa ba hanyar tafiya a yaushe. Dajin da ake tafiya a nemo abincin da mutane za su ci baya zuwa. Yadda ka ji na gaya ma tafiyan mita 200, ka san iya tazarar mita 200 baka isa ka yi ta daga cikin garin nan zuwa wajen gari ba. Saboda abu ne wanda ka san iskokai ne suke kula da wajen nan akan wayannan bandit ɗin. Kana fitowa to sai dai Allah ɗaya zai iya kare ka. Na ka koma gida ko a ɗauke ka dai ko a kashe ka, cikin biyu sai an yi guda.
Allah sauwaƙe.
Kwanaki kafin ma sati ɗaya da faruwar wani abu, yaro ne ya fita bakin gari ya ɗau ya ebo ya tsinko abun nan magani belbejiya, ya tsinko ya dawo gida. Wallahi tafiyan da ya yi na bai dawo ba kenan. Yana fita ya ci cicibir da su suka harbe shi, ba su tafi da shi ba suka harbe shi.
Subhanallah.
Sati na zagayowa da faruwar wannan abun sai ga wannan kuma na zuwa su kona gari, su kora dukiya, su kora mutane. Su kaga waje ya riga ya mutu. Yan kaban nan da nake gaya maka maƙotan mu ne, amma ba su yanzu haka tsoron zuwa garin suke yi. Yan daɓa niyaras da mu suke kwata-kwata, bai wuce mita 300 ba ko zuwa 350 tsakanin mu da su. Amma ba mai zuwa nan garin, mu ma ba wanda yake jin zai iya tahiya can garin ya taiwai ko da sunan wani abu, baya iyawa. Saboda kana tahiya to sai dai a ta addu'a, in Allah ya sa ka dawo to, in kuma baka dawo ba to shikenan. Haka da yau duka ba mai makota muke. A da kowa yana ko da yaushe za ka iya tafiya garin nan ka siyo wani abu, ko kuma su yan can su je can garin su siyo abinci. Wannan yanzu in ka siyo shi, wallahi buhun dawa in aka siyo shi sai dai a rarraba shi guntu guntu, baka isa ka yi buhun dawa ɗaya ba complete ka ce ka siyo shi daga kasuwa ka shiga da shi cikin garin nan za ka sayarwa. Sai dai ka tsaya can wani wuri ka ɓoye, a yi mai holle holle, kire kire, tiyoyi, mutane suna ɗaukowa da kire kire ana shigowa da shi garin. Saboda in ka ce ka ɗauko shi kai tsaye ka taho da shi, wallahi ba za a baka da shi ba.
Wa abba zai baka da shi ba?
Su barayin, yanda fa ka san fa garin nan ya zama hannu su ne ga Abdulmalik.
To dama suna shigowa cikin garin ku ne koko dai?
A'a, a da na gaya maka ba sa shigowa cikin garin. To yanzu wannan garin asalin ya kai kusan shekara 2 wanda ka ji na gaya ma killace shi aka yi. Aka bar hanya biyu kawai, wanda shi ne dama ake fita can, tunda babban hanya ba ta biyuwa, wancan hanyar da ake bi shi kaɗai ne a buɗe. To da suka san hakan sun yi tamin ɗin garin, sun yi tamin ɗin garin, sai suka je suka ɗebo gayya iya tasu, suka zo duk wani hanyar da suka san in suka shiga garin wani mutum zai iya bi ya fita, shine suka tare suka sa wuta gaba ɗaya, suka zagaye garin da wuta.
Subhanallah.
Wasu na ciki suna koro mutane, wasu kuma suna can suna harbo ammunition yana shigo cikin gari ga wuta. To ta ina za ka kama? In ka ce ka fita ga can wuta baka san ina za ka nufa ba.
Ƙwarai.
To haka abin ya ta faruwa, kusan awa 5 suka yi garin nan suna yin wannan aiki. Kuma tsakaninmu da local government ɗin, asalin cikin garin local government ɗin bai wuce kilomita 2.5 ba.
Tsakaninku da garin Ƙaura?
Tsakaninmu da garin Ƙaura bai wuce kilomita 2.5 ba. Abun takaici a ce ba wani shugaba da ya taso daga cikin garin nan, tun da garin nan ƙarƙashin local government ɗin na yake, zo ya jajanta abin da ya faru domin ya ga wani hali mutanen talakawan yankin nan suke ciki, babu.
Sunanka?
Sunana Jafaru Kaura. Kuma ni ne babban mataimaki na musamman ga gwamnan Zamfara akan kafafen yaɗa labarai, 'yan jaridu da kuma al'amuran jama'a.
A mai girma honorable, akwai wasu labarai da suke fitowa da ƙaramar hukumar mulkin a kuta Ƙauren Namoda, musamman a wasu ƙauyuka a can ɓangaren Madira.
Na gane.
Waɗanda sun ka koka akan cewa yanzu ma an ƙona garinsu, kuma kusan dai wata da watanni yanzu shiga garin ma dai bai yiwuwa. Dole sai an yi zagaye ta 'yan kaba da sauransu, wanda har an kai an shiga garin fiye da awa 5 ana yi masu a kisan gilla, amma dai babu wani ɗauki da sun ka samu har zuwa yanzu ga kusan kwana 3 da aikata wannan aika-aika.
No. To, na farko
A matsayin ku na gwamnati, ya kun san da labarin, kuma wani irin ƙoƙari kuka yi domin ganin cewa nauyin da an ka ɗora maku na kare rayuka, dukiyar al'umma, kun cika shi?
Alhamdulillah, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malik, wannan labari gwamnatin jihar Zamfara ta gwamna da ta Dauda Lawal ta ji shi da tsananin alhini da kuma ainihin tausayawa ma waɗannan mutane na Madira da Madaba da ita kanta da yau da sauran ƙauyuka da suka jibanci ita wannan mazaɓa ta Ƙungurki. Gwamna ta Dauda Lawal da gwamnatin shi suna alhini da jajantawa ƙwarai da gaske bisa ga ainihin waɗannan matsaloli na hare-haren ainihin 'yan ta'adda na daji da ake kaiwa irin waɗannan wurare masu nisa ko kuma wanda suke cikin lunguna.
A tattare da haka, gwamnatin nan na sake tsari da ake ce ma re-strategizing, domin wato kullum abin yana ɗauka wani sabon salo, kuma gwamnati za ta ci gaba da ɗauka wasu sabbin salailai. Kar ka manta, wannan matsala gwamnatin tarayya da ke riƙe da ainihin dukkanin madafun tsaro na soja da ɗan sanda da DSS da civil defense da sauransu, a suke da kacokan haƙƙi na wannan kare al'umma kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. A cikin ana ce ma matsalar tsaro exclusive legislative list, ma'ana a haƙƙi ne kacokan wanda ya dogara ga gwamnatin tarayya, kuma shi yasa ake ce ma shugaban ƙasa commander in chief. To amma duk da haka, wannan tsari na Operation Fansar Yamma, sintirin soja da ake yi a halin yanzu, kar ka manta kwanan baya jiragen sama sun kai hari ga wannan kasurgumin ɗan ta'adda da ake ce ma ɗan Sa'adi a wannan yanki, kuma an yi raga-raga da gidan shi, kuma an karkashe mutane. Sannan iskan da ke bugawa, gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da ita gwamnatin tarayya ɗin, ana nan ana wani shiri na wani tsari na daban wanda ba na son ambaton shi, domin kaga a yaƙi shi ɗan zambo ne Abdulmalik, ba abin da za mu hito ƙarara mu ce za mu yi kaza ba ne, domin kaga 'yan ta'addan nan su ma suna jin waɗannan kafafen yaɗa labarai, su ma suna iya ɗaukar wani mataki. Amma dai gwamnati haɗin gwiwa da ainihin su waɗannan jami'an tsaro, to ana nan za a yi duk mai yiwuwa domin ganin mutanen nan an kuɓutar da su kuma an ainihin ceto su daga wannan tsari na masiba ta wannan hare-hare na ba gaira ba sabar da kisan gilla da ake ma jama'a na ainihin babu dalili. Gwamnatin jihar Zamfara ba ta jin daɗin wannan, kuma ba ta yarda da wannan ba, kuma shi yasa ba ta sulhu da ɓarawo. Kuma yanzu kana ganin an bayar da motoci 140 na yaƙi wanda ake cewa gun trucks, waɗanda za a yi amfani da su domin shiga saƙo da luguna. Kuma akwai wasu tsarin waɗanda za a fito da su yanzu, waɗanda na amfani da ainihin fasahar zamani ce, wanda zai taimaka ƙwarai da gaske wurin ganin cewa ana iya illatar da mutanen nan ba har sai an zo kusa da su ba. Amma dai tsari ne wanda insha Allahu ba da daɗewa ba gwamnatin gwamna da ta Dauda Lawal na tsaye akan wannan, kuma dukkanin mai yiwuwa bi izin lahi ta'ala ana akan yi, kuma ana jajanta ma waɗannan mutane, ana tausaya musu, kuma bi izin lahi ta'ala gwamnatin jiha za ta kai musu ɗauki kamar yadda aka saba na kai ɗauki ma waɗanda ainihin suka samu irin wannan abu na ibtila'i, wato ana kai masu tallafi na gaggawa na harkar abinci da waɗansu abubuwa da aka saba kaiwa, ana kaiwa ko ina, kuma mutanen Madira ma da sauransu bi izin lahi ta'ala gwamnatin za ta yi mai yiwuwa domin ganin an kai masu. Kuma babba na ƙarshe shine gwamnatin za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin wannan damana da ke tafe za a jama'a za su shiga su yi noma. Kar ka manta, gwamnatin nan ta kashe barayi manya-manyan kacalloli ba adadi a Mai Kwanuga ta ainihin Jangeben ƙaramin hukumar mulkin Talatan Mafara. Kwana-kwanan nan kana gani sai da aka kwanta, sai da barawo 107 ya kwanta hagu. Kuma duk wannan ƙoƙari ne na gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa ainihin da gwamnatin tarayya akan irin wannan tsari da ake yi. Ana samun galaba kashe su Abdulmalik, ba wai ba a samu ba, kuma mutanen waɗancan yankuna suna jin sauƙi, kuma muna fatan waɗannan yankuna namu na inda na fito na wannan yankuna su ma bi izinin Allah ta'ala ba da ba za su ji sauƙi.
Muna godiya, honorable.
Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.